Ya daga hannunsa sama ya ce: "Haihata minna zilla." Wannan kalmar, duk wanda ya faɗe ta yana nufin ba zai yi ruku'u ga kafirai ba, ba zai yi sujjada ga azzalumai ba, ba zai ɗauki ƙasƙanci ba. Zilla to ƙasƙanci kenan. Imam Hussein ya ce Allah da manzon Allah ba su yarda mana mu ɗauki ƙasƙanci ba, ba su yarda mu ci gaba da rayuwa ƙarƙashin ƙasƙanci da wulakanci ba. Abinda aka yarda shine mu rayu ƙarƙashin karama da girma da 'yanci na yin addini da 'yanci na yin tunani. Saboda haka duk wanda ya ce haihata minna zilla, shi ma yana nufin ya yarda da wannan matsaya ta Imamu Husaini, cewa a shirye yake ya ba da ransa, a shirye yake ya sadaukar da kansa, a shirye yake ya sadaukar da dukiyarsa, a shirye yake ya sadaukar da duk abin da Allah ya mallaka masa, saboda wato gaskiya ta tabbata, saboda adalci ya tabbata, saboda addini ya tabbata. Muna faɗa, muna nanatawa, muna cewa haihata minna zilla. Haka nan Aba Abdullahi Hussein, haka nan Aba Abdullahi Hussein. Wasu na cewa me yasa Aba Abdullahi ya nemi taimako a filin Karbala? Abin da yasa Aba Abdullahi ya nemi taimako a filin Karbala, saboda haka sunnar Allah ta'ala take. Kowane annabi dama yana neman taimako ba don Allah ya gaza ba, sai dai don tallan alhairi ne ake yi wa mutane, kuma yanke hanzari ne ake yi wa mutane. Shi yasa Abu Abdullahi Hussein ya ce, ki kalli mutane, ya ce yanzu a cikin ku ba wanda zai kare mu daga wannan ƙazaman mutanen. Yana gaya wa ƙazaman mutane cewa a cikin ku ba wanda zai ji tsoron Allah ya dawo ya tuba, a cikin ku ba wanda zai zo ya ba mu kariya, a cikin ku ba wanda zai zo ga ƙofar aljanna a buɗe. Shine ma'anar cewa hal min nasirin yansuruna.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
Faɗin mu labbaika, faɗin mu labbaika ya Hussein, shi ma yana da ma'ana. Na farko dai yana nufin duk da ba mu yi zamani da Imamu Husaini ba, amma mun yi zamani da tunanin Imamu Husaini, wato matsayar Imamu Husaini, irin abin da Imamu Husaini ya yi a filin Karbala. To duk sanda muka ce labbaika ya Husaini, to muna nufin fa mu ma haka ne. Duk sanda muka ce labbaika ya Husaini, muna nufin cewa wato za mu ci gaba da biyayya, za mu sallama ga magajin Imamu Husaini, tunda bayan Imamu Husaini akwai magajinsa Imamu Zainul Abidina, bayan Zainul Abidina akwai magajinsa Imamu Muhammadu al-Baqir, bayan Imamu Muhammadu al-Baqir akwai Ja'far al-Sadiq, har zuwa kan Imamu Hassan al-Askari, har zuwa kan wanda muke zamaninsa a yanzu, rayayyen jagora, jikan Sayyida Fatima, dan Imamu Husaini, wanda ko da yaushe yana wato yana iya bayyana, wato Imamu Hujja ajalallahu farajahu sharif. Duk sanda muka ce labbaika ya Husain,
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
To duk sanda muka faɗi wannan kalmar, tana nufin mun sallama wa Imamul Hujja ajalallahu farajahu sharif. Duk sanda muka faɗi wannan kalmar ta labbaika ya Hussein, muna nufin wato wilayatul faqihi, jagorancin malami wanda mazhabin Ahlul Bait suke kai, to mun sallama wa wannan, saboda shi ma ɓangare ne na gadon Imamu Husaini. Duk sanda muka ce wato labbaika ya Husaini, to kaga muna nufin jagoran da Allah ya tayar a tsakankaninmu, wato ainihin jagoran da Allah ta'ala ya farkar da mu daga bacci da shi, jagoran da Allah ta'ala ya rayar da rayukanmu bayan sun mutu da shi, jagoran da ya kira mu zuwa ga da'a ga Allah ta'ala, jagoran da ya kira mu zuwa ga wilaya, jagoran da ya kira mu zuwa ga yin bara'a ga azzalumai da kafirai, jagoran da ya ɗauke kowace.
Wannan kiran namu, wato Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. To duk sanda muka ce labbaika ya Husaini, to muna nufin fa shi ma mun amsa masa, muna nufin za mu ba shi kariya, muna nufin za mu dafa masa, muna nufin ba za mu wato yi ƙasa a gwiwa ba wajen taimaka masa har zuwa lokacin da addini zai tabbata, har zuwa lokacin da mazhabin Ahlul Baiti zai kafu, har zuwa lokacin da adalci zai kafu. A ƙarshe muna ƙara nanatawa, muna cewa labbaika ya Husain.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali bin al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. Assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, malam.